بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يو زامو ci gaba da darasinmu na 20 a cikin darussan da muke ɗauka daga Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Wannan darasin Al-Imam Abu Hamid yana magana ne akan wajibin malamai, watan abin da ya wajaba akan malami shi kuma a lokacin da yake a cikin mu'amalansa da almajirin ilimin da yake karkashinsa. A wannan lallai maudu'i ne mai wahala ƙwarai ga almajirin ilimi iri na ya karanta maudu'in da kaman yake nunarwa malamai abin da ya kamata su kasance. Sai dai da yake muna karantawa ne daga littafin, za mu karanto abubuwan da ya faɗa ba tare da tsawaita bayani ko ƙarin bayani ko tishi ko ƙarin tishin baki ba, domin mu almajirai ne, kuma dukkan abin da ake faɗi na wajibi akan malamai wani abu ne wanda yake a babin karamci a matsayinsu tsakaninsu da almajirinsu. Idan ba haka ba, almajiri shine ya wajaba da haƙoƙi da yawa suke kansa na malaminsa, shi kuma malami shine mafi sani. Ba mu cikin waɗanda za mu sanar da malamanmu a abin da yake a wuyansu na haƙoƙi a haƙoƙinmu a kansu. Al-Imam al-Ghazali ya yi magana akan cewa ma'abucin ilimi yana da yanayi guda huɗu, kamar dai ɗan kasuwa. Yana da lokaci yanayi na nema, yana da yanayi na samu, watan adana kenan, yana da yanayi kuma na amfana da abin da ya nema, yana da yanayi kuma na bayarwa. To kuma yanayinsa na bayarwa shine ashrafu ahwalihi. To amma dai dole ne ya zama ya wuce da waɗannan marahil ɗin, domin mutum ba zai bayar da abin da baya da shi ba. Larabawa ma na cewa faqidu shay'in la yutihi. A cikin wazifan malami, al-Imam al-Ghazali ya ce na farko ya kasance mai tausayi ne ga almajiransa, wato ya zama yana mai jin kai da tausayi ga wanda yake neman ilimi a wajensa, domin mai neman ilimi a wajenka ai shi ya fi cancanta da girmamawa, shi ya cancanta ka girmama sa, ka kula da shi, saboda ya baka dama ka shuka lahiranka a cikinsa. Ya yadda, wasan kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya ce, ya kamar mutum ne ya baka aron gona kai noma. To haka idan har wanda zai baka aron gona kai noma abincin duniya zai cancanci godiyanka, to haka wanda ya baka kansa a matsayin gonar da zaka noma lahiranka ya fi cancanta ya zama abin godiya. Sannan kuma kada a nemi abin duniya ta hanyar wannan karantarwa ɗin. Mun sani karantarwan manzanni gaba ɗaya su ne abin koyin malamai gaba ɗaya, kuma dukkan manzanni suna Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cewa ba su tambayan wani abu. Ga yana yana faɗa mana cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, am tas'aluhum ajran fahum min magramin muthqalun. Ko wani abu kake tambayan su ne yasa suke shiga wannan watan damuwa, nauyi musu yawa na abin da ka ɗaura musu, kana tambayan su akan abin da kake koyar da su. Babu shakka ba abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake tambayan kowa. Kuma duka za mu gani daga sauran manzannin Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa dukansu ba masu tambayan wani abu ba ne. Annabi Nuhu alaihi salam, wa ya qaumi la as'alukum alaihi malan in ajriya illa ala Allah, da sauran waɗannan duka za ga manzanni Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ba su tambayan komai daga wajen wanda suke karantarwa. To haka magada annabawa, al'ulama warathatul anbiya, su ma haka yi waje ba su kasance ba masu kallon abin duniyan almajirinsu ba, ba su tambayan komai. A wannan ta wata fuska za a iya cewa bai shafi wanda yake yana aiki da albashi ba, idan ya zama darura, kamar yadda malamai gaba ɗaya suka tafi akai, ko a ce mafi yawansu suka tafi akai, wanda yake karantarwa a babin fardu kifaya ba fardu ayin a gare shi ba, to babu laifi a biya shi akan wannan karantar wanda yake yi don ya sami isti'ana da abin da ake biyan shi wajen bukatunsa na rayuwansa, saboda yana hidimta wa al'umma ne, yana ɗauke masu wani wajibin da yake kansu gaba ɗaya. To babu laifi ita kuma al'umma ta ɗauke masa shi ma wancan wajibin nasa wanda bai je ya nema wa kansa ba. Amma idan karantarwa ya zama mutum fardu ain, to haramun ne, kamar da dukkan sauran ibadu, haramun ne ya karɓi lada ko wato ya karɓi wani abu na duniya akan wannan karantarwa. Abu na gaba ya ce malami ya kasance mai aiki da abin da yake koyarwa. Wato dole ne malami Ya zama yana aiki da abin da yake koyarwa, domin kamar yadda muka sani, almajirin ilimi yana ɗauka daga halayen malami, yana ɗauka daga ɗabi'un malami fiye da yadda yake ɗauka. Kamar yadda yaron da ake tarbiyya, a ayyukan iyayensa, ayyukan masu tarbiyyansa, shi yake tarbiyyantansa fiye da lafuzzan bakinsa da abubuwan da yake faɗa. Saboda haka malami ya wajaba ya zama yana aikata abin da yake karantarwa. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alkur'ani: ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Dole ne idan kuna umurni da abubuwa na alkhairi, to ku zama ku ne sabbaquna ilaihi. Mawaki yana: la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Kada kai hani akan wani mummunan hali, alhali kuma kai zaka zuba wannan mummunan hali, domin mafi ƙarancin abin da kake faɗawa almajirin da kake hana shi abin da kai kake aikatawa shine dama karatun duk ƙarya ce, abin da nake ga abin da ake faɗi kawai duk dabara ne, babu laifi, kai kuma ka je ka aikata saɓanin abin da kake faɗa. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah subhanahu wataala ya kautata harshe akan masu hani ga abu kuma suna aikatawa, ko masu faɗin abin da ba su aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ga dai ayoyi nan daban-daban wanda suke nuni da haramci da ƙarfin hani mutum ya zama yana hana wata ɗabi'a kuma shi yana zuwa da ita, ko yana umarni da ita amma shi baya aikatawa. Allah subhanahu wataala ya ga mana a cikin Annabi Shu'aib alaihi salam: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, wa ma tawfiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Saboda haka dai dole ne a kula da wato lizimtan abin da ake umarni da shi, kar ya zama malami yana sabawa tsakanin maganansa da abin da yake aikatawa. Sannan abu na gaba ya ce ya wajaba ya zama yana wa almajiri nasiha akan hana shi tasaddi ga wani matsayi, watan ya zama mai nasiha ga almajirinsa, kada ya riƙa ƙoƙarin kai kansa, nunar da kansa alhali lokacin nunarsa bai yi ba. Kada ya zama mai son bayyana kansa a lokacin da Allah subhanahu wata'ala bai bayyana shi ba. Ya zama mai watan bizna kansa a cikin ardul khumul har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala, watan da ya zama mai nasiha ga almajirinsa da kuma mura'atin lokacin da ya dace da shi domin aikata komai. Sannan ya zama yana mai gargaɗi, mai nasiha ga wannan almajirin ta hanyar ta'aridi ba tasrihi ba, watan ba ya fi ta hanyar fitowa a izgilanci ko a ɓatanci ga mutum ba, a ya zama ta hanyar nasiha, ta hanyar magana da rifq, ta hanyar magana da lin, ta hanyar inda har Allah subhanahu wataala zai aiki manzo zuwa wajen Fir'auna ya mashi umarni da magana da lin, to lallai musulmi mu'mini shi ya fi cancanta da magana da lin. Kuma mun ga yadda Allah subhanahu wataala yake gayawa manzanni, yake ba mu kissan annabawa da yadda suke mu'amala da wanda suke ƙarƙashin su. To haka wajibi shi ma malami a wannan wajen ya zama mai tausayi wajen mu'amalansa cikin maganansa da wanda suke karkashinsa. A wannan babin akwai littafi na Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu, An-Nahjul Hamid fi ma yajibu ala al-muqaddam wal murid. Lallai littafi ne da ya wajaba a ce a masu neman ilimi, duk da yake littafi ne da aka sa shi akan muqaddamai da muridai, to amma ba wani bambanci mai yawa tsakanin malami da ɗalibi da kuma muqaddami da muridi. Lallai wannan littafin duk a malamin ilimi da almajirin ilimi suna buƙatan a bitan wannan littafi domin ƙara fahimtar abin da ya wajaba akan malami da abin da ya wajaba akan almajirin ilimi. A ƙarshe ya nuna cewa wajibi ne akan malami ya nisanci munantarwa almajirin ilimi fannin da baya da shi. Wato idan shi malamin fiqhu ne, kada ya zo yana nuna masa ai ilimin hadisi bai da amfani, bai dace ka je ka ɗauke shi ba, baka buƙatan shi, ko ilimin tafsiri ba ilimin ka ba ne, ko ilmul kalam ba naka ba ne, ko in shi malamin ilmul kalam ne ya riƙa nuna masa ilimin fiqhu ilimin kawai haila ne da sauransu wanda baka buƙata, ga ilimin sanin Ubangiji Allah subhanahu wataala, ko haka dai. Watan wani al'ada na kishi da yake tsakanin malaman mabambantan fannoni, idan ba an sa ikhlasi ba, to ya nuni da cewa a guji irin wannan ɗabi'an, domin kada ya zama wato ba za a zama ba masu nasiha kenan ga almajirin ilimi ba. A ƙarshe ya ƙara da cewa ya guji wajen karantar da almajiri nuna masa cewa Akwai wasu ilmoma a bayan abin da yake koyar da shi wanda bai isa ya sani ba, ko wanda matsayinsa bai isa ya kai ba. Watan ya riƙa mu'amala da kowane almajiri kamar dai karatunsa shine ƙarshen ilimi, babu wani ilimi gaba da wannan, domin ya sa shi ya ji sha'awa ya riƙe wannan abin da yake karanta a wajensa da girma, kada ya sassauci da shi. Domin idan ana nuna wa almajiri cewa wannan abin da ake karantar da shi ba wani abu ba ne, karatu na gaba, to zai sa ba zai riƙi wannan abin da yake karanta a wannan lokacin da ƙarfi ba. A wannan dai iyakan abin da za mu iya ɗan cirowa kenan a cikin wannan maudu'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.